Duk gwamnan da aka yi a Arewa, babu wani gwamna da ya kammala ayyuka a shekara 2, muhimman ayyuka da ya kai Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. The whole Northwest, babu gwamna da ya yi ayyukan da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi a shekara 2 kacal. Akwai wayanda suka yi shekara 8, muna da su. Babu wasu ayyuka da suka yi muhimmai da suka kai na Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Mun kirawo wannan taron na manema labarai ne saboda wasu abubuwa da muke so mu bayyana wa al'ummar jihar Kebbi da Najeriya. Abubuwan da ya kamata mu bayyana wa al'ummar jihar Kebbi da Najeriya wanda har ya kai matsayin sai mun kira taro na 'yan jarida na ƙasa. Akwai mutane da suke yi wa Your Excellency mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu kallon gwamnati ce kawai wadda ake tafiya kai tsaye ba tare da abubuwa da ya na sani ya kamata ba. Mai girma gwamna duka ayyukansa yana yi ne saboda raya jihar Kebbi da kuma raya al'ummar jihar Kebbi. Sannan muhimman ayyuka da mai girma gwamna ya yi akwai su a ƙasa. Muhimman ayyuka akwai su wayanda ba da wasa mai girma gwamna ya ɗauko su ba. Kuma tun da aka yi jihar Kebbi ba a yi mutumin da yake yin ayyuka ko yake raya al'umma ba da ya kai Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Mutane da yawa sun san haka, sai dai son rai da son zuciya da neman kamfen da kuma ɓata sunan gwamnati da wasu masu neman gwamnati ko ta ƙarfin tsiya sai sun karɓi gwamnati hannun Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu suke yi. Su kansu sun san yana yi, kuma sun san ya yi, kuma sun san yana kan yi. Sai dai suna amfani da wannan damar ta su soki gwamnati ko su ɓata wa gwamnati suna saboda biyan buƙatarsu. So kuma shi mulki na Allah ne. In Allah ya ce za su yi, dole sai su zo sun yi. Amma Allah bai ce za su yi ba, dole su haƙura. Ko suna kuka, dole su haƙura su ƙyale mai girma gwamna ya ci gaba da shekara hudunsa, ya ƙarasa kuma ya ƙara kawo wasu huɗu, alfarma Annabi da Alƙur'ani. Zancen ayyuka, gaskiya duk gwamnan da aka yi a Arewa, babu wani gwamna da ya kammala ayyuka a shekara 2, muhimman ayyuka da ya kai Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. The whole Northwest, babu gwamna da ya yi ayyukan da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi a shekara 2 kacal. Akwai wayanda suka yi shekara 8, muna da su. Babu wasu ayyuka da suka yi muhimmai da suka kai na Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu.
Kamar wani irin ayyuka ya misali?
Ina tabbatar muku ayyuka da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi na raya jiha da ƙasa da raya al'umma da tsaro da gina mutane. Ina da na ɗebi muhimmai wanda ina ga babu na ƙasa da 1 biliyan a cikin ayyukansa. Muhimmai kaɗan na ɗebo daga ciki, ina da guda 100. In briefly, tun da ba lokaci ne da mu ba, sai mu yi quoting ɗin wasu daga cikinsu, amma dai ba mu da lokacin da za mu lissafo su. Ina da ayyuka ga sunan, kowa ya gansu. Ina da ayyuka ga sunan sun haura guda 100, kuma babu na ƙasa da biliyan 1.
Amma Honorable, a gefe guda akwai kwanakin baya akwai wasu da suke zargin cewa akwai ayyuka da dama wayanda ake cewa gwamnan jihar Kebbi ya gabatar, kuma a gefe guda kuma ba a ganin su a ƙas.
To,
Za ka ce game da wannan zargi da ake?
Karanto ma zan yi. Na karanto ai shine duk wanda yake ɗan jihar ya san, in ka san gurin da na faɗa za ka je ka yi confirm, in baka sani ba kuma in ka je ka yi ta farfaganda. Amma ni da na sani ai na sanan ma, kuma na san wanda suke faɗa ɗin zance ne kawai da kuma ɓata suna.
Amma me yasa kuke damuwa idan an fito an bayyana cewa shi gwamna Dr. Nasir baya ayyukan a zo a gani, kuke ƙoƙarin ba shi rigar kariya?
To ai babu daɗi ka yi abu a ce baka yi ba, ka yi abu a ce baka yi ba. Tun mutane na gane na ganin uwa ƙarya ne, har wani sai ya ji kawai anya wannan abun ba gaskiya bane kuwa. Kuma dole ai mu haƙƙinmu ne mu fito mu faɗa. In ba mu faɗa ba, mun je lahira sai an tambaye mu.
Amma misali waɗannan ayyuka guda 100 da ka ce za ka lissafo wa al'umma domin su duba su tabbatar da ayyukan. Shin ayyukan suna nan a ƙasa ne ko kuma dai waɗanda aka ce za a yi ne ba a
Ai ba ai in ma aiki zance ne baya cikin littafi na. In ma zance ne ko kuma za a fara ne ba a fara ba, ni duk aikin da yake anan, daga wanda aka kammala sai wanda yake an yi 80% nashi ko 70% nashi. To kaga duk aikin da aka je 80 ko 70, ai an kusa kammala shi ko ma an kammala.
Ko za mu iya jin wanda aka kammala din na hannun?
To, alhamdulillahi, cikin wayanda aka kammala, cikin wayanda ake kai da kuma wayanda aka kammala, zan dan kirawo muku wasu muhimmai daga ciki. Kaga na farko da akwai titin Koko zuwa Dabai, wanda mai girma gwamna ya ɗauki gaɓar wannan aikin, insha Allahu sai ya kammala shi, yana kan yin sa. Wannan aikin ana yin sa akan kuɗi naira biliyan 87. Aiki yana gudana, duk wanda yake kai, duk wanda yake kan hanyar ko yake bibiyar hanyar ya sani. Sai kuma muna da titi da aka yi a cikin garin Argungu mai hanya uku da mai hanya biyu da magudanan ruwansu da fitilinsu duka, su ma an kammala su a cikin garin Argungu. Sorry, a cikin garin Yawuri. Sai kuma cikin garin Argungu shi ma, na cikin garin, ayyukan cikin garin Argungu an yi su ne a wannan titin da magudanan ruwansa, an yi shi akan biliyan 4 da miliyan 700. Sai titi mai hanya biyu da mai hanya uku a cikin garin Argungu su da magudanan ruwansu, aikin yana kan gudana shi ma akan biliyan 5 da miliyan 600. Sai tituna su ma masu hanya uku da biyu a cikin garin Birnin Kebbi, su ma an yi su akan biliyan 12 da miliyan 500. Shi ma duka an kammala wannan na cikin garin Birnin Kebbi. Sai fitilu masu hasken rana a cikin garin Birnin Kebbi, su ma an kammala su akan biliyan 2. Sai gidan mai da aka kammala a cikin gidan mai na mai na jirgin sama a cikin filin jirgi na Ambursa, shi ma an kammala shi. Sai titi shi ma da aka yi da kwalta a cikin filin jirgin sama na Ambursa, shi ma an kammala shi akan biliyan 1. Sai makarantu da muke da su, muna da makarantar Mega Birnin Kebbi, 60% an kammala. Makarantar Mega Yawuri, 60% ita ma an kammala, secondary ne. Sai makarantar Mega Argungu, ita ma 80% an kammala. Sai makarantar Mega Zuru, ita yana kan gudana. Sai kammalawa da sabunta sakatariya ta nan cikin garin Birnin Kebbi akan 80 biliyan, biliyan 18, shi ma an kammala shi. Sai tallafi da aka yi wa alhazai, ma'aikatan hajji kenan, aikin hajji da aka yi a 2024, an tallafa musu da kuɗi naira biliyan 3 a 2024 kenan. Sai 2025 an tallafa musu da kuɗi da ya kai biliyan 2 da miliyan 750. Sai tallafi ƙaura kiya, tallafin da aka ba wa al'umma zaune waɗanda suke a zaune a gari, tallafi da aka ba su, kowane mutum ɗaya an ba shi naira 100,000, an ba mutum 65,000, kuɗin da ya zama biliyan 6 da miliyan 500 kenan, wannan tallafin da mai girma gwamna ya raba al'umma. Sai gyarawa tare da sabunta masallatai guda 316 a cikin faɗin jihar Kebbi, shi ma an yi shi wannan akan, an yi shi a ƙarƙashin ma'aikatar harkokin addini, an yi shi akan biliyan 3 da miliyan 600. Sai gyarawa da sabunta masarautar Argungu an kammala. Sai gyarawa da sabunta makarantar masarautar, sorry, na ce makaranta, gyarawa da sabunta masarautar Sarkin Argungu an kammala. Gyarawa da sabunta masarautar Sarkin Yawuri shi ma an kammala. Gyarawa da sabunta masarautar Sarkin Zuru shi ma an kammala. Sai saya ma Sarkin Gwandu mota ƙirar Land Cruiser 2025 akan kuɗi naira miliyan 350. Haka shi ma Sarkin Argungu an saya mai wannan Land Cruiser ɗin 2025 akan kuɗi naira miliyan 350. Dukansu kowanne an aiwatar da waɗannan abubuwan da nake gaya muku. Sai sabuntawa da kuma sabuntawa da kayan sabuntawa da gyarawa na da tare da kayan zamani na intanet a ma'aikatar kuɗaɗe, a ma'aikatar kuɗi, shi ma wannan an yi shi. Sai kuma rabon palliatives da mai girma gwamna ya yi na 2020, na 2024, An raba hatsi, shinkafa, masara da gero na 2020 2024 akan kuɗi naira biliyan 16 da miliyan 800. Sai kuma palliatives ɗin mai girma gwamna na 2025, shi kuma an raba tirela 400 da shinkafa, hatsi, masara da gero akan kuɗi naira biliyan 19 da miliyan 200. Sai rabon takin zamani na 2024 ɗin nan, 2024 da ta gabata, an raba tirela 400 ga manoma ƙanana da manya da suke cikin faɗin jihar Kebbi akan biliyan 10 da miliyan 800, an kammala.
DW Hausa, Hausa, Hausa.